Ita kamar yadda ce ma siyasa ba gaba ba ce. Don haka shi yanzu nan gwamna Dauda Lawal Dare ya nuna musu ma ya sanin siyasa. Domin wa'annan duk da yake ba wa'annan kwangilolin, baka san hulɗar shi da su ba. Akwai wanda ba siyasa ta haɗa su da shi ba. Duk wanda ya ba kwangila ba ya ba shi kwangila don wai wata jam'iyya ba, ya ba shi don hulɗar da tsakanin da shi. Don haka wallahi ni abin da zan ce ma Dauda Lawal Dare, Allah shi saka mai da alheri, kuma ya ci gaba da yin wanga abu. Abu ne mai kyau. Ka ina mai gaya wannan abu da Dauda Lawal Dare ya yi, ita ce aka ce ma modern politics, kuma ni na goyi baya ne, kuma ban ga laihi ne ba, kuma duk wani wanda an ka ba kwangila bai da laihi, domin alaka ta da Dauda Lawal Dare ita sa ya ba shi kwangila. Duka in ka kalli ɗinsu duk suna waje suna karatu. Ba ka ganin ɗanɗan kowa wanda yau ko siyasa za a shiga in ana kamfen ba ka ganin ɗiyan kowa. Kai ko sun shigo da ɗiyansu camouflaging ne suke yi, domin sun san babu abin da zai sami. In duci wai in kuje na iya taɓa ɗanɗansu, to wani abu na iya samun ɗanɗansu. Amma kamata ya yi idan sun ka hito kamfen su aje ɗiyan nasu su ce su shiga gaba suna tare da 'yan turoyen ɗin ana ta haya. Shi matashi shi ne ƙashin bayan kowane irin al'amari na rayuwar duniya. Duk abin da za a yi da musulunci da ma abin da ba musulunci ba, da duk wani abu da za a yi, za ka ga matasa su ne gaba-gaba, sai da haɗuwar matasa abin nan aka samu nasara gare shi. Amma in ka dibi ga harkar siyasa, to akwai ƙalubale da yawa da matasa na Najeriya da ma na Zamfara muke fama da shi. Most especially yanzu zan yi magana ne akan matasan Zamfara. Duk da yake ni ka gani ɗan Zamfara ne, a kukan matasa shi a kukana, jin daɗin matasa shi ne a jin daɗi na, domin ni ina cikin wayannan matasa ɗin. To haƙiƙanin gaskiya akwai ƙalubale mai yawa wanda nake so in yi kira ga matasa da mu hita siyasar bauta, mu kauce ma siyasar turowe, haka kuma mu kauce ma siyasa ta maula. Wanda wayannan abubuwan duk su ne suka jawo mana koma baya ga harkar ci gaban matasa na jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Wanda in kan lura za ka ga mun zo mun kashe rayuwarmu. Abun nan ba a iya yiwuwa sai da mu. Ƙasashe da jihohi da suka ci gaba sun yi amfani, matasa sun yi amfani da damar da suke da ita sun riƙa mukamai da dama a cikin jihohinsu, wanda sun yadda suna iya yi kuma sun nuna za su yi kuma sun yi ɗin kuma an gani. Wanda zan ba da misalai cikin maganganuna, wanda mu jihar Zamfara mun zama cimakwance, matasa mun zama baya, mun zama bamu da aiki sai maula, bamu da aiki sai bauta ga 'yan siyasa, haka kuma bamu da aiki sai harkar turoyi. Wanda za ka ga ana ta turawa matasanmu, in harkar turoyi ne su za a tura su yi ma wani rashin kunya, su bugi wani, su sari wani da sauransu. In harkar maula ne za ka ga mutum da ilimi ne, wani na da digiri, wani na da masters, wani na da NCE, wani na da diploma, wani SSCE ya ƙare. Wanda doka ta ƙasa ta ba dama yau idan ka gama SSCE kuma kana da waɗannan shekarun da an ka baka dama ka hito takara, kana iya takara. To amma sai mu laɓe ga hannun 'yan siyasa waɗanda ba wani abu suka yi mu ba, illa mu muka ba su damar da har su kai ga wannan damar suka yi mana wanda ɗaukar ta 'yan maula, 'yan turoyi, 'yan bauta suna samu bauta. To wanda ina so in kira ga matasan jihar Zamfara da su hito su nuna ma duniya suna iya yin abu bisa ga misalan da zan bayar. Yanzu in ka diba lokacin ka diba Najeriya, Janar Yakubu Gowon ko da ya zama shugaban ƙasa ya kai shekara 30 da wani abu. Janar Murtala Muhammad ko da ya zama shugaban ƙasa shi ma iya kashi 30 da wani abu. Janar Babangida ko da ya zama shugaban ƙasa ya kashi 40 wani abu. To kaga amma menene suka nuna? In kaga sun nuna abubuwan suna iya yi, suna iya hito na hito, suna iya cire tsoro, su cire kwaɗayi, su cire duk wani abu. Shi ya kai su ga wannan nasarar da muka samu. To inda matasanmu na Zamfara za su hito su haɗa kansu, su haɗa kwaɗayi, su haɗa harkar maula, su haɗa harkar bauta, su yi facing reality na cewa mukaman nan da waɗannan suke bisa gare su suna iya yi, wallahi za mu iya yi. Amma mun nuna ba mu iya yi. Yanzu in ka diba president ɗin ga na Kenya, duka duka iyakar shekarar shi 40. Ko da an ka ɗauke shi har gidan yari an ka kai shi, amma ya yi ta gwagwarmaya, ya yi ta gwagwarmaya.
In ma ka tambayi ga wancan opposite waɗanda a gwamnatin waɗanda ya yi unseating ɗin kujerarsu, in an ka tambayi su hacciya suka yi, shin da wane ne muka takara? Irin sun rena shi, suna ganin na farko dai ba dan kowa ba ne, na biyu bai da kowa, na uku ba a tare da shi. Amma cikin iyawa Allah da ya nuna yana iya yi, sai Allah ya taimake shi. Domin duk abin da ka nuna kana iya yi, shi kuma Allah subhanahu wataala zai taimake ka, most especially abin da ya zama abu na ƙwarai ne. Ya zama shugaban kasa, ya yi unseating ɗin president government da ke ci a wannan lokaci a Kenya. Yanzu shi a shugaban ƙasar Kenya. Duka duka he was 40. Ka gane ko? Yanzu in ka diba, in muka dawo nan jihar Zamfara, Yariman Bakura ko da ya zama gwamnan jihar Zamfara he was 39. Ana ta magana cewa bai da kai shekara kaza kaza ba da sauransu. Ya kashi 39. Yarima ya zo ya nuna yana ya jajirce, matasa na bashi goyon baya don matasa na kai shi. Domin na sani mafi akasarin ku duk kun sani, duk wani wanda ke faɗi a jihar Zamfara ga wannan lokaci PDP ya kai. Duk wani elders in banda wasu kaɗan daga cikinsu, wallahi duk PDP sun kai. Amma Yarima bai kalli irin girman su ba, bai kalli irin haɗa aje da suka faɗi tun ana Sokoto har zuwa Zamfara ba, ya nuna yana Allah sai ya taimake shi. To yana kira ga matasa, mu aje duk wani abu. Shugaban ƙasa ma muna iya yi, gwamna muna iya yi, senator muna iya yi, House of Rep muna iya yi. Ga wani misali da zan bayar, Kabiru Ahmadu Mai Palace, ko da ya hito takara, wallahi ko da ya hito ni ban san Mai Palace ba, ban san shi ba wallahi, sai dai ina jin sunan shi lokacin da ya hito takara. Domin ko da muka hito muna takara lokacin Mamuda, wallahi ni ban san shi ba. Amma da ya fito ya nuna yana iya yi, ya jajirce, ga lokacin da yana bin runhuna da majalisu yana neman goyon baya, duk mahaukaci aka ɗauka shi. Abinda aka kallo, ya za a kalli a ce irin dattijo Ruwan Ɗoruwa, irin girman Ruwan Ɗoruwa a gari Zamfara, irin kuɗin Ruwan Ɗoruwa, a ce Kabiru Mai Palace zai yi jayayya da Isa Ruwan Ɗoruwa. Amma wannan duk bai kawar, bai sa mashi tsoro ba, bai sa mashi razana ba. Yana ganin ɗanɗan talaka ne, ba wani abu gare ba, amma shi ya san yana da Allah. Allah subhanahu ta'ala ya kawar da Isa Ruwan Ɗoruwa, sai ga ya kotuta ba Kabiru Ahmadu Mai Palace. An ka ƙara dawowa 2023, an ka tsaye da Sanusi Rikiji, wanda ana ganin Sanusi Rikiji, idan ka dibi dattijo Alhaji Garba Rikiji da irin girma nai, da irin kuɗin shi, da irin duk wani wing na Sanusi da 'yan uwa ne da kowa, duk babu wanda a talaka. Ya za a yi Kabiru Ahmadu Mai Palace ya yi jayayya da Sanusi Rikiji? Da ya nace ya nuna yana iya yi, cikin iyawa Allah ya nuna shi wanga ɗan talaka nan da ya nace shi nika son ya zama House of Rep, ya kada Sanusi Rikiji. Yau a Kabiru Ahmadu Mai Palace shi a House of Representative na jihar Zamfara. Menene ta kai shi gwanin nasara? Ba komai ba ne face jajircewa da nuna yana iyawa, kuma Allah ya taimaka. In ka diba Shata, abinda Shata ya ce, matsoraci baya zama gwani ko wane ne kuma ko ɗanwa. Don haka in ka nuna za ka wai kai tsoro kaka ji, ko kuma kana ganin a ya za a yi in hito takara yanzu don ban da kuɗi, ya za a yi in hito takara in ba Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya ce in hito ba, ko kuma ya za a yi in hito takara in ba Bello Matawalle ya ce in hito takara ba, ko kuma ya za a yi in hito takara in ba Yariman Bakura ya ce in hito takara ba, in dai ba su sun ka tsaya cikin ka ce in hito ba, ko na hito aikin banza ne. To matasa mu yi babban kuskure. Wanda adda Allah yake da tauhidi, me yake tunanin Ahmad Sani Yariman Bakura ko Abdulaziz Yari Abubakar ko kuma Bello Matawalle ko kuma Dauda Lawal Dare? Dukkansu ko da Allah ya halicce su, ko da suka zo duniya, babu wanda adda riga, babu wanda adda wando, babu wanda adda hula. Ko da suka hito sai da an kasa musu tsumma. Cikin iya Allah ya mai da su mutane. To in ka sa tauhidi, Allah yana iya mahiya ma da abin da ya musu.
To dokta, 'yan siyasa na jefa rayuwar matasa a wajen harkar turowe da kuma sara suka da sauran harkokin banga na siyasa, wanda ke karkatar da rayuwar su matasan daga zuwa makaranta su yi karatu ko kuma su nemi wani kasuwanci wanda za su iya gina rayuwarsu. Ya kake kallon irin wannan rayuwa da matasan su ciki?
To.
Malam Nasiru, tsakani da Allah wannan abu ne wanda yake damuna, abu ne wanda yake bata min rai. Ni nan da nake baka misali, wala ni ɗan talaka ne gaba da baya, gaba da baya. Don haka duk wani abu da wanda ya ci talaka mutunci ko kuma ya taɓa zuciyar talaka, to ya taɓa zuciyata. Amma mutanen nan sun maida matasa 'yan turuwe ba don komi ba sai don biyan bukatarsu. Mun sha zaunawa da mutane 'yan turowe waɗanda za ka ga suna zaunawa, in ni kira su ina ba su nasihohi, ina cewa idan mutum yana son ya sa ka ka kai wani ta'addanci, me yasa ba zai haɗa ka da ɗanɗan shi ba? In mutum na son ka ka ci mutuncin wani, to abin da ya kamata a yi, ɗauko ɗanɗan shi haɗa ka da shi ya je. Yanzu nan misali, alal misali, kamar yadda ce maku ni ɗan talaka ne, kuma na hito ina siyasa. Babu wanda ya taɓa ganin ɗan ɗana ya ji harkar siyasa. Dukka ɗiyana da nake gaya muku, da first born ɗina da second born ɗina, wallahi dukka waje na kai su university suka yi karatu. First born ɗina ma ya ƙare yau, second born ɗina duka duka sauran wata guda ya ƙare. To don haka ina kira ga sauran 'yan uwa su yi koyi da irin halayenmu na mu ɗiyan talaka ne, amma ba mu yadda muka zama irin wa'annan da ake so a lalata ba, muke ake so a mai da rayuwarsu wata iri. Su yi koyi da irin mu. Ɗan talaka yana iya zama komi, domin duk waɗanda da ka ji na lissafa masu shugabanci, mafi akasarin su ɗiyan talakawa ne. To ya kamata a ce bai kamata su bar ɗiyan talakawa su shiga cikin wannan ƙangi ba, domin idan matashi ya lalace, al'umma ta lalace. Idan kuma al'umma ta lalace, duniya ta lalace. Zaman lahiya babu shi, kwanciyar hankali da arziki, economy na ƙasa zai lalace. To don haka ni ba na jin daɗi, kuma ina kira ga matasa, duk wani wanda ke ƙoƙarin cewa su je su yi wani ta'addanci, to su gaya mashi ya haɗo su da ɗanɗan shi su zo su je su yi wannan ta'addanci. Duka in ka kalli ɗinsu duk suna waje suna karatu. Ba ka ganin ɗanɗan kowa wanda yau ko siyasa za a shiga in ana kamfen ba ka ganin ɗiyan kowa. Kai ko sun shigo da ɗiyansu, camouflaging ne suke yi, domin sun san babu abin da zai sami. In duci wai in kuje na iya taɓa ɗanɗansu, to wani abu na iya samun ɗanɗansu. Amma kamata ya yi idan sun ka hito kamfen su aje ɗiyan nasu, su ce su shiga gaba suna tare da 'yan turoyen ɗin ana ta haya. Ba su yin haka nan, sai dai su yi amfani da mu su cimma buƙatar su, su yi abin da suka ga dama, da ƙarshe su watsar da mu. Kuma ma haka gama abin mamaki, kuɗaɗenmu ma da suka samu su ne za ka ga wai an dawo da su, wai ana raba muna. Ka fahimce ni? Mu kuma muna kuwa muna. Yanzu misali, kamar mutum ne ya samu naira biliyan 10, sai ɗan ɗauko miliyan 1 ko miliyan 2 ya baka, sai mu zo mu yi ta kuwa an tara ƙungiyoyi, ai wane kuɗaɗenmu ne ake ɗauka, kuma su ne aka dawo muna da su, kuma muna kuwa. Amma ɗayan suna can, in yanzu duk abin da sun ka samu cikin kashi 100, to dukkan mu za mu ci iyaka rabin cikin kashi 100, to kashi 99.9 duk ga 'ya'yansu suke zuwa da 'yan uwansu. Digon kawai ne muke amfana da shi mu matasa. Sannan wannan abin da suke kaga gana ana ta rarrabuwa, a raba abinci, a raba kuɗi, a yi wallahi duk ba wani abu ba ne. Ba abin da zai kai mu in ba ci ma baya ba. Kuma baya yanzu in ka diba cikin azumi an rarraba hatsi, an rarraba mi, an rarraba mi. Yanzu ina suke? Ina suke? Duk yadda an ka rarraba wasu abu da kaga za ka ga 'yan tiyoyi ne aka rarrabawa. Za ka kuma mu da talakawa ya matasa sai mu ta murna muna cewa an raba kaza, an yi kaza, an yi kaza, duk an mai da musa karkari. To don haka don Allah ina kira ga matasa su daina wannan abu, kuma su yi su bar yadda ana amfani da su, domin ba komi ba ne, lalata rayuwarsu ne ake yi.
To bari mu dawo ga magana ta kusa ga ƙarshe ta magana matasan nan kamin shiga wani ɓangare. Ganin ka yi wannan bayani kuma ka kawo cewa wasu da dama sun ka ba da misalai da wasu matasa waɗanda ba ɗayan kowa ba kuma suka fito ba su da kowa, ba su da ubangida, kuma Allah ba su nasara ga gidan siyasa. Yanzu wace shawara za ka bai wa su matasa idan misali an neme su da irin wannan banga ta siyasa da kuma cewa ta koma ta yi ka riƙa mini mu yi tahiya, a ɗauki adduna ko a ɗauki kayan maye ana ba su, wace shawara za ka ba su domin su gina rayuwarsu?
Shawarar da zan ba su shi ne kada ma su yadda su saurari wannan. Ina ba duk wani matashi na jihar Zamfara shawara, In kana ganin ka kauce, ma'ana ka canza lalata rayuwarka, to ka dawo ka shirya rayuwarka, domin duk abin da ka gani na ƙwarai to daga Allah Subhanahu ta'ala yake. Duk abin da ka ga ya zo maka wanda ba na ƙwarai ba, na lalacewa, kai ka zo makanka, domin Allah ya ce shi ko da zai halicci mutum shirarre halicci mutum, sai in kai ka zaɓa makanka. To don haka ina kira gare su su aje wannan, su hito su nemi kujeri na kowace irin kujera, tun daga matakin kansila har mataki na local government, chairman na local government, zuwa matakin House of Rep, senator, governor, deputy, duk wata kujera da ake. Ina kira ga matasa, kowa na iya zama kowa. 2027 ɗin ina kira kowane matashi ya hito ya yanki fom, ya samu fom, ya tsaya. In ma yana ganin wata jam'iyyar da ake ciki ba ta iya tsaye da shi, ya ta wata jam'iyya, in Allah ya kaddare ci zai iya cin zaɓe. Balle yanzu in kan lura, ba magana jam'iyya ba ce wallahi. 2027 ina gaya maka ba magana jam'iyya ba ce, magana ce kai da halinka. In kana zaune da mutane lahiya, mutane za su goya maka baya. Babu wata magana jam'iyyar wai APC, babu magana wai jam'iyyar PDP, babu magana jam'iyyar APGA ko NRM, kowace irin jam'iyya, siyasa ce za a yi kai da halinka. In kana kyautata ma mutane, kana zaune da mutane lahiya, za su yi ka. Don haka ina kira ga matasa su hito kwansu da kwarkwatarsu. Duk wanda adda interest in takara ya sai fom. In yana ganin fom ya mai tsada ga jam'iyya mai ci ko jam'iyyar da adda tsada, domin yanzu misali kamar in ka dibi jam'iyyar APC da PDP, su aka tunanin jam'iyyu ne wanda forms ɗinsu za su yi tsada. To in baka da shi, ka taiwa. In kana da zaune da mutanen ka lahiya, ka wata jam'iyya ka yanki fom, ka zo ka hito takara, ka ga yadda za a yi. Yanzu alal misali da zan bayar, Nasarawa State, wallahi mai cajin waya shi yayi unseating din speaker na Nasarawa State. Cajin waya yake yi, dan kiosk a gare wanda yake cajin waya. Kamin a yi zaɓe babu irin kuɗin da har an mai tayin 100 million. Farko shashasha speaker ya ɗauke shi, da ya ga jama'a na so ne, zuwa aka yi aka bashi 100 million cewa ya bar takarar, ya ce bai bari, ya ɗauko ta jam'iyya. Ko da an ka buga, wallahi ko da an ka ce la'asar, speaker ya faɗi zaɓe. Sannan akwai wani ɗan kabu-kabu a Benue State, kabu-kabu ya kai, shi ya kada present House of Representative na wannan lokaci. Don haka ina so in gaya maku, talaka ko da matasa, komi muna yi, ba dole sai jam'iyyar APC ba ko PDP ko kowace irin jam'iyya ka hito, in dai kana zaune da mutane lahiya, kana iya cin zaɓe. Haka ina kira da matasa mu aje wannan siyasa da nake ce musu ta kangin bauta, kuma aje wannan siyasa da nake gaya musu ta turuwai, haka kuma mu aje wannan siyasa da nake gaya musu ta maula. Wallahi duk baya hidda mu, baya zuwa da mu ko ina.
To, muna godiya. Bari mu dawo ga ɓangaren siyasa. Dokta, akwai wani al'amari da ke faruwa a jihar Zamfara wanda za ka ga gwamnatin jiha tana ɗaukar manyan kwangiloli tana ba 'yan jam'iyya waɗanda ba nata ba. Musamman kamar abubuwan da suke faruwa, ana ɗaukar kwangiloli na ba 'ya'yan jam'iyyar APC wanda shi mai girma gwamna ke yi. Ya kake kallon wannan a fagen siyasa?
To ai wannan kai Malam Nasiru, ita ce aka ce ma modern politics. Ba wani abu ba ne. Shi gwamna ya nuna ya ma san abin da yake yi. Shi gwamna ya nuna ma ya san abin da yake yi da waɗanda suka gabata. Ai siyasa ba hauka ba ce, siyasa ba gaba ba ce. Yau yanzu ina wata jam'iyya, Malam Nasiru, kai kana wata jam'iyya. Kamar yanzu yadda nake APC, sai a ce kana PDP, sai in je in samu in zama in nemi wata kujera in same ta. Shi zai hana in ɗauki kwangila in baka kana mutumi na? Ai ta kamar yadda ce ma siyasa ba gaba ba ce. Don haka shi yanzu nan gwamna Dauda Lawal Dare ya nuna musu ma ya sanin siyasa, domin wa'annan duk da yake ba wa'annan kwangilolin, baka san hulɗar shi da su ba. Akwai wanda ba siyasa ta haɗa su da shi ba. Duk wanda ya ba kwangila, ba ya ba shi kwangila don wai wata jam'iyya ba, ya ba shi don hulɗar da tsakanin da shi. Kuma shin waɗanda aka ba kwangilar ba duk 'yan Zamfara ba ne?
Duk waɗanda ina ganin kaka tunanin cewa an ba kwangila ko kuma aka ta watsawa ga harkar social media an ba wani, duka 'yan Zamfara ne. To bai kamata ma mu dawo mu nuna abin damuwa ba don an ba su kwangila, domin duk abin da an ka ba su nan jihar Zamfara za su kashe abun nan. Don haka wallahi ni abin da zan ce ma Dauda Lawal Dare, Allah shi saka mai da alheri, kuma ya ci gaba da yin wanga abu. Abu ne mai kyau, domin ya taimaki 'yan Zamfara. Domin duk wanda an ka ba ɗan Zamfara da an ka ba kwangila don wanda ba nan je jam'iyya yake ba, gwamna ya ma ƙara jawo mai farin jini. Duk wanda ka ga yana magana ko yana suka ga irin wannan magana waga kwangilar da ya ba wa 'yan jam'iyyar APC, wallahi bai ma san me aka ce masa siyasa ba. Yanzu ka je irin su America, ka je irin ƙasashen da suka ci gaba, don kana opposition an ci zaɓe ba shi zai hana a yi hulɗa da kai ba. Za ku hulɗa, ku yi mu'amala, ku yi cinikayya, ku yi kasuwanci, illa an koma fagen siyasa a zauna a yi ta abu. Sannan bari ma in gaya maka wani abu guda, manyan ma da wallahi duk tare suke. Manyan da nake gaya maka dukkan su tare suke. Ko da kana ganin wai akwai bambancin jam'iyya, babu wani bambancin jam'iyya, sai sun haɗu da su wasu wa junansu. In suka haɗu wa junansu nan ne za ka gane cewa haɗe suke, babu wani bambanci. To shikenan sai mu zauna mu rarraba da kawunan mu akan siyasa. Don haka ina mai gaya wannan abu da Dauda Lawal Dare ya yi ita ce aka ce ma modern politics, kuma ni na goyi baya ne, kuma ban ga laihi ne ba, kuma duk wani wanda an ka ba kwangila bai da laihi, domin alaka ta da Dauda Lawal Dare ita sa ya bashi kwangila.
To bari mu koma zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara. Ganin kai dan jihar Zamfara ne, kuma zauren nan yana ƙunshi da 'ya'yan jam'iyyar ku ta APC, kuma akwai 'ya'yan jam'iyyar PDP a ciki. Wanda wani rikici ya kunno kai kusan shekara ɗaya ya ƙi ci ya ƙi canyewa. Wanda cikin 'yan majalisun 24 da ke zauren yanzu haka ana takaddama tsakanin 10 da kuma 14, wanda 10 sun ware sun kusa shekara ɗaya ba su cikin zauren majalisar dokoki a jihar Zamfara. Kuma wannan rikici manya da yawa a jihar Zamfara sun sa bakin su domin a ganin an kai ƙarshen wannan matsala. Har shi mai girma gwamna shi ma ya yi zama domin ganin kai ƙarshen wannan matsala, amma matsalar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Ya kake kallon irin wannan matsala da yake kusan duk 'yan majalisar nan matasa ne 'yan wanka? Wace shawara za ka ba da domin ɗinke wannan baraka ta da ke faruwa a majalisar dokoki ta jihar Zamfara?
To hakikanin gaskiya man Nasiru, kamar yadda kaje ina gaya maka, ni a matsayina da ɗan Zamfara babu abin da nake ba priority irin jihar Zamfara. Zamfara ita ce first gare ni da kowace irin jiha. Zamfara ce na son tafi kowace jiha ci gaba. Haka mutanen Zamfara su ne hiso da kowane mutanen kowace jiha. Haka mutanen Zamfara su ne hiso su samun ci gaba fiye da kowane mutanen kowace irin mutane da ke kowane irin jihohin Najeriya. Don haka idan Zamfara tana da matsala, babu abu na cikin matsala. Idan Zamfara tana cikin jin daɗi, babu abu na cikin jin daɗi. To wannan matsala da ke faruwa a rikicin majalisa abu ne wanda ni ban ji daɗin shi ba. Tun lokacin da aka fara ban ji daɗi ba, kuma ban goyi baya ba, sai dai don babu yanda zan yi. Don haka zan yi kira da kuma shawarwari ga kowane gehe. Zan kira da ba da shawara ga gehen gwamnati da na farko dai wannan abu ba wani abu ba ne wanda zai kai ga abin da suka buƙata. Dakatar da 'yan majalisar nan da suka yi, su sani 'yan majalisar nan su ma zaɓa su aka yi, mutanen su suka zaɓe su, inda an ka zaɓe su, constituency da aka zaɓe su, an cutar da wannan constituency, domin sai wakilinsu sun zo majalisa sun yi korafi ga abin da mutanen nan kaso za a sannan gwamnati ta sani ta je ta yi masu. To an dakatar da su, ba su iya kai korafin al'umma su, to ina wani ci gaba kenan? Kaga mutanen su suna ba su da wakilci, kuma ba a ma san halin da mutanen su ke ciki ba. Domin unhwanin dan majalisa shine ya ji koken mutanen da suka zaɓe shi, ya kawo ga gwamnatin jiha, ya tabulin ɗin shi a zauren majalisa, majalisa ta diba ta ga abin da ya dace a sanar da gehen mulki, shine gehen gwamnati, gwamnati ya abin da ya dace na kawo ɗauki da kuma ba da taimako da ma duk wani abu da wannan community ɗin suke buƙata a yi masu. To an dakatar da su. To haka ina ba gwamnati shawara da tibi yiwuwar zaman sulhu da wayannan 'yan majalisa, a sasanta 'yan majalisa su dawo bakin aikinsu. Haka kuma ina kira su kuma ga gehen 'yan majalisar da aka dakatar, su ma magana ta tsakani da Allah, ma su ma su dibi waɗanda suka zaɓe su, duk wani abu da suka gana an masu ba daidai ba, to su aje wannan tunanin, Su aje ba a masu ba daidai ba, su kalli mutanensu da suka zaɓe su zauren majalisa don su zo zauren majalisa su kare muradinsu da mutuncinsu. Su aje duk wani abin da suka so su bi. Idan gwamnati ta neme su kai koma gwamnati ba ta neme su ba, su yi haƙuri su zo a nemi gwamnati a zauna a sasanta. Ni na sani mai girma gwamna mutum ne wanda adda ilimi, mutum ne wanda adda wayewa kai, mutum ne wanda kuma fahimta da mashi ba mutum ba ne wanda yake da son zalunci ko tauye haƙƙin al'umma. To don haka su zo su yi ƙoƙari a zauna a kai ƙarshen wanga differences ɗin, su dawo majalisa su ci gaba da wakilta.
Wato an yi zaman ba ɗaya ba biyu ba. Dambarar da ke faruwa shine shi mai girma gwamna ya kai ƙarshe cewa zai biya su da komai. Amma su ɓangaren majalisar, waɗanda suke cikin majalisar, suna ganin dole sai sun rubuto apology letter, su waɗannan 'yan majalisar, cewa sun yi laifi, sai sun rubuta cewa a yahe musu laihin da suka yi. Su kuma suna ja in ja da cewa to su ba su yi laihin kuma don me za su rubuta apology letter? Kaji inda a gabar da ake.
Ito ai so da yawa kana barin abu saboda wani abu, kuma kana iya barin abu ba don kana jin tsoro ba, don a zauna lahiya. Yanzu Malam Nasiru, misali da nake, sai a ce kunan taron manema labaran ga kuna ganin kun sani gaba in yi abu kaza, sai ni zamo ai don ba a mini abu kaza ba, ba zan yi abu. Kuma in ban yi abun nan ba, ku za ku cutata. To menene amfanin shi? Don haka su yi tendering apology, menene ciki? Ai su kalli mutanen da sun ka zaɓe su. Sannan mutanen da suka zaɓe su ba su ɗaya ba ne, wasu sun ka kayar an ka zaɓe su. Don haka su aji duk wani abun da suke ji, su yi facing mutanensu, su kalli mutanensu, su tender apology. What is all? Don sun yi nemi yafiya, an yafe masu. Ba majalisa ba ce, ba mutane suka wakilta ba, kuma ba sun zo majalisa ba don kansu, sun zo ne don mutane. Don haka ina ba su shawara ne su yi haƙuri, su dibi mutanen da suke wakilta don su, domin an tawayar da mutanen da suke wakilta. Wallahi duk inda an ka aje tsawon shekara guda mutanen da suka zaɓe ku ku zo majalisa ba ku iya kawo ƙorafin da za a taimake su, ai zalunce su.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.